Yanzu yadda aka yi wa shi Sarkin Gobir ɗin nan, ko mu ce Sarkin Gobirawa, ai abun ko kai ba Bahaushe ba ne, ko kai ba Bagobiri ba ne, abun zai ɗaga maka hankali. Ce mutum yana shekara 70 da wani abu, wasu yara matasa wadda ba su wuce jikokinsa ba, su ne za su ɗaure shi da sarƙa, suna dukansa, yana neman su masa sauƙi, suka ƙi. Ga ɗansa kusa da shi, Kabiru, shi ma a cikin sarƙa, ana dukansa yana ihu. Kuma saninsu ne waɗannan mutane suna da magoya baya, yana da sarauta, shi kuma yana da ƙabila ta Hausa, kuka yi masa haka. Da Allah, wannan in ba neman tsokana da neman fitina ba, menene shi? In ba ana neman a tada yaƙi ne tsakanin Hausa Fulani ba, me shi? Wallahi shi ne. Kuma in wannan yaƙin ya tashi, zai je gidan kowa. Zai je gidan kowa. Zai shiga kowane gari. To kaga za a rusa waɗannan ƙabilu guda biyu, kuma za a rusa addininsu. Su waye suke addini? Ai mutane ne. In ba mutane babu addini. Dan ba dabbobi ne suke addini ba, mutane ne. Yau in ba ɗan adam ba addini. To kaga kawar da Hausa Fulani a Najeriya ko sa su cikin matsala, to sa kawar da Musulunci ne, kuma sa Musulunci matsala ne a Najeriya. Ko ka sani ko baka sani ba. To maƙiyanmu ta inda suka ɓullo kenan yanzu. Kuma suna dab da cin nasara. Me suna dab da cin nasara? Wannan abu ba yadda za a yi tafi haka a banza ya ɗore a ci gaba da irin wannan abun da ake, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko dai ya dakata ko kuma ya ƙara ruruwa yadda abin da ya zama babban fitina ta ƙasa, ta ma Afirka gabaki ɗaya. Zai zama fitinan Afirka. Domin waɗannan ƙabilu ɗin, in ka je Cameroon akwai su, ka zo Chadi, Nijar, Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashen da aka samu akwai Hausa Fulani. Tunda mutane ne masu yawan tafiye-tafiye, ko kiwo ya kai su ko kasuwanci ya kai su, suna nan a yayyaɗe, a wawwatse cikin waɗannan ƙasashe ɗin. To kaga idan faɗa ya tashi, kaga kenan zai game Afirka. Kuma maƙiya za su yi dariya, za su yi murna, abin da suke so su cimma sun cin masa. To, wani abu, laifin nan akan wa za mu ɗorawa abin da ke faruwa, wadda har ake ganin cewa su maƙiya ɗin sun yi kusa su ci nasara? Na farko da za a ɗorawa gwamnati. Na biyu, Fulani. Na uku, sarakuna. Na huɗu, malamai. Waɗannan su ne. Wane? In aka ce gwamnati, ai shine jami'an tsaro. Ba sai an ce jami'an, aka ce gwamnati kawai, jami'an tsaro suna ƙarƙashin waye? Aka ce gwamnati, ai an ambaci jami'an tsaro. To, da wa za mu fara a cikinsu? Gwamnati ko? To, inda ni ne kan da na so gwamnati ta zo a ƙarshe. Gwamnati ta zo a ƙarshe. Mu fara da Fulani. Wannan ƙungiya ta Miyetti Allah, ku ji abin da zan faɗa da babban murya, shawara ce. Ya rage ku ɗauka, ya rage ku ƙi ɗauka. Ƙungiyar ku nan ta Miyetti Allah ko Kautal Hore, ƙungiya ne wadda kuka yi ta don kare buƙatu da muradu na Fulani. Wannan babu ja. To, a matsayinku na ƙungiya na Fulani, me kuka yi ko a fili ko a ɓoye na jan kunne ma 'yan uwanku Fulani Waɗanda su ne ake jin sunannakinsu yake tashi yake fitowa, su suke waɗannan abubuwa na ta'addanci. Me kuka yi a matsayinku na ƙungiya na dakatar da su? Me kuka yi? Me kuka yi? Wanda kuna da yaƙinin cewa abin da ya shafi waɗancan na jeji zai fi iya shafan ku, ku da kuke cikin gari, ku masu ƙungiya. Kun san haka, in dai kuna da hankali da tunani, kun san tunda ƙabilar ku ce ake zarga kuma su ake gani, wannan ba sharri ba ne, kuna kallo kuna ji. Har abin ya fara kawo mutane iya wuya, har ta kai mu kowane Bafilatani ma ana jin haushinsa, ana tsanansa, ko yana wannan ta'addanci ko baya yi, ko yana goyon baya ko baya goyon baya, ya kai mu yanzu ƙungiyar Bafilatani ana jin haushinsa a Najeriya saboda abin da 'yan uwanku suke yi. To me kuka yi a matsayinku na ƙungiya? Ko ku nemi ku zauna da su, ko a fili ko a ɓoye, don ku nuna musu kar fa su jawo muku fitinar da ba a san ranar ƙarewarta ba. Kun taɓa yi? Kuma kun taɓa fitowa rana ɗaya kuka yi condemning ɗin abin da suke yi, kuka barranta da su? Domin a ƙa'ida, idan wani wanda ke alaƙanta kansa da kai, ko ta ƙabila, ko ta mu'amala, ko ta fannin addini, ko ta wani abu, in ya yi ba daidai ba, kai masa nasiha ya ƙi, me ya kamata ka yi? Ka barranta. A fili kuma ka ce, "Wane na barranta da shi, ba ni ba shi." To amma kun taɓa yin haka? Kun taɓa zuwa kuka barranta da su? A nan fa ina magana ne idan an har ta kama cewa kun musu nasiha, kun jawo hankalinsu, kun musu gargaɗi cikin hatsarin irin wannan sana'a da suka ɗauka, kun musu suka ƙi, to sai ku fito ku barranta. Kun yi haka? Ba ku yi ba. A ƙungiyance, ku ce ku a matsayinku na Filanin Najeriya, kun barranta, ba ku ba ku da waɗannan. Ku nuna mu cewa ma fa in aka tashi za a yaƙe su, kuma za a shiga da ku a yaƙe su. Ba haka ba ne? Saboda ɓarna suke yi. Kuma uzurin da su Fulani suke bai ma kansu, cewa an zalunce su, ana ƙwace musu shanu, ana sacewa, ana koransu a rugagensu. To wannan shine uzurin da zai sa ku yi kan mai uwa da wabi? Kan mai uwa da wabi, kowa da kowa, da wanda bai da hannu a zaluncinku, da wanda bai taɓa zaluntanku ba, ku kama shi ku kai shi jeji. Har matarsa in kun kama ku yi zina da ita, ‘yarsa ku yi zina da ita, don wulaƙanci ma a masallaci ma mutanen sun yi zina da matan mutane. Wannan shine uzurin da zai sa a yi haka? Wannan shine uzuri? In maganar zalunci ne, wani ɗan Najeriya ne ba zalunce shi ba? Duk yanzu mu ba cikin zaluncin muke ba? Duk cikin zaluncin muke. Wanda ta kai ma ɗan Najeriya, majoratinsu talakawa, mutum ba zai iya cin abinci sau uku ba a rana. A ƙasar da kuma Allah ya mata arziki, ita ce na shida a duniya a arzikin man fetur. A Afirka kama ba wanda ya kai ta yawan jama'a. A ce ɗan Najeriya ba zai iya cin abinci sau uku ba. Ta kai ma yanzu ba ana magana abinci wai ka ci abinci da nama ba ne, ana magana ka ma fa samu ka ci ne kawai. Ba wanda ba a zalunta ba. To in ba wanda ba a zalunta ba, me yasa sauran mu da aka zalunta ba mu irin naku ba? Kuma wani yana ɗaukar laifin wani ne? Wani ya buge ka, ka je ka rama dukan akan wani? Idan gwamnati ta zalunce ku, ku yaƙi gwamnati mana. Ba ku yaƙi gwamnati ba? To sauran ayyuhan nasu ba, da za ka mutum ka ce baka miliyan 100, miliyan 50, miliyan 40, miliyan kaza, miliyan kaza. In ba haka ba ku kashe. Wani lokacin ma an ba ku kuɗin ma ku kashe. Kuɗin ma lokacin ya an ba su sun kashe, ya sha faruwa. Kuna jin wani abin da kuke yi daidai ne?
To ƙungiyar Miyetti Allah, shawaran da ni nake baku a matsayina na mai karantarwa wanda ba kowa ba, ku yi zama da waɗannan, ku shiga jeji ku same su, kun san inda suke, gwamnati ma ta san inda suke. Ku yi zama da su a matsayinku na Fulani, su ma Fulani. Ku ja hankalinsu, ce musu wannan abu fa ya isa. In ya ci gaba kuma zai shafe ku. Don daga inda aka ɗaura yaƙi, daga inda yaƙi ya tashi, to duk inda kake zai kai maka. Kana tafiya a mota ne, kana gonanka ne, kana gidanka ne, kana bukkanka ne, kana kasuwa ne, in dai faɗa na ƙabilanci ne, shine kuma mafi munin faɗa irin na ƙabilanci. Kun ga abin da ya faru a ina ne? A Rwanda ko Burundi? Rwanda, tsakanin ƙabilan Hutu da Tutsi, mutane miliyan nawa aka kashe? Akwai waɗanda har yanzu ba su koma ƙasar ba, kuma ba za su koma ba. In mutum ya yi gudu ya je masallaci, bai tsira ba. In ya je coci, bai tsira ba. In ya je wajen 'yan sanda, bai tsira ba. Don duk inda ka je akwai wannan ƙabilar, akwai wannan ƙabilar. In masallaci ne ka je sallah, akwai ƙabilan Tutsi, akwai Hutu. In coci ka je haka, in 'yan sanda ka je haka. To mu ma yanzu in ya tashi, in ka zo masallaci akwai Bahaushe, akwai Bafilatani. In ka je kasuwa akwai Bahaushe, akwai Bafilatani. In cikin jami'an tsaron ne akwai Fulani, akwai Hausa. To in faɗan ya tashi, waye zai tsira? Babu ko? To Miyetti Allah, ku gaya ma kanku gaskiya. Maganan ku laɓe kuna ku bugi jaki ku bugi taiki a ƙasa kuna tare da su, wallahi ba 'yancin ku za su ƙwato muku ba, za su sake sa ku cikin fitina ne, su sa mu ma cikin fitina. Wannan shine gaskiyar magana. Maganan ta ƙasa kuna tare da su, a fili ku nuna kamar can kuma ba ku, a'a, ku gaya musu gaskiya kuma ku gaya ma kanku gaskiya. Wannan abin da yake yi faruwa ba fa zai tafi haka kawai ba. Duk mai hankali kuma ya san haka. Ba yadda za a yi a ce ga wata ƙabila ku kama sarki daga cikinsu mai shekara sama da 70 da wani abu, ku masa irin wannan wulaƙanci, ko kuma ce wannan ƙabila ɗin za ku zauna lafiya da ita. Kun san ba mai yiwuwa ba ne, kuma kun sani. In kun yi wannan tunani ma kun san ƙarya kuke yi. Saboda haka kira ga babban murya, shawara ce fa, ba lalle ba ce. Wa ma alal rasul illa al balag. Aikinmu mu isar muku, mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyan kuma ta zama kuka gaba da nadama mai ƙin gaskiya. Abin da Sa'adu Zungur ya faɗa kenan. Ko ku karɓa ko ku ƙi ku yi dariya, amma zuwa gaba da ku yi kuka. Kowa ya sani in aka kama za a ga Bafilatani ne. In ana tattaunawa da su ma a waya za ka ji Bafilatani ne. Kuma su ce suke yi wai an zalunce su, an zalunci Fulani. An zalunce su, dukkan Hausawa ne suka zalunce su? Yanzu ni in ka tambaye ni wani zalunci na yi wa Bafilatani, wani ɓangare na ma Fulani ne, wani ɓangare na Bagobiri. To sai yaya? Duka muna da alaƙa da jini da su. To ta yaya? Saboda ku yi kanku adalci. Ku yi kanku adalci, ku zauna da su, ku ja musu layi. In sun ƙi, to ku shiga cikin waɗanda za a yaƙe su don ku tserar da kanku, ku tserar da al'umma. Amma na ya kamata ya zo ƙarshe haka. In ba ku manta ba, huɗubar da na yi, na ce shin Fulanin nan kan suna da addini ko ba su da shi? Ai na yi magana. In suna da addini, me addininsu? Kirista ne ko Musulmi ne? Sai muka ɗauka cewa eh, ko da akwai Kiristoci a cikinsu, amma minority ne, 'yan kaɗan ne. Majoritynsu, in ka ji sunannakinsu, sunannaki ne na Musulunci. Kuma su ma suna iddiyan cewa wai su Musulmi ne, har kabbara suna yi, Har la ilaha illallah suna yi, wai ma suna sallah, wai fa suna sallah. Har ma sun yi maulidi wai su ma. Allahul musta'an. Ina ne musulunci ya yarda ka kashe wanda bai yi laifi ba? In dai kana da addini. In kai kirista ne, kiristanci ne ce maka kashe barancaccen mutum? Bai san hawa ba, bai san sauka ba, bai zalunce ka ba, bai saci shanunka ba, bai kwaci dukiyanka ba. Shi ka kama shi ka kwaci nasa. Ka sa masa kuɗin da bai taɓa ganin su ba, bai taɓa irga su ba. Ka ce sai ya kawo. Akwai zaluncin da ya kai wannan? Akwai zalunci irin wannan? Saboda kun samu shiritaccen gwamnati, lalacacciyar gwamnati, wadda 'yan madakhila suke ɗaure mata gindi. Ko ba su suke ɗaure musu gindi ba ne? Su ne. Ana zaluntar mutane kar a yi magana. In an yi magana cewa mutane 'yan tawaye, kuma ba sa magana kan 'yan tawayen na hakika da masu kashe mutane. Ko suna magana? Ba sa magana. Ba sa magana. Ba sa magana. Kafin mu je zuwa ga gwamnati, mu zo zuwa ga sarakuna. Alhamdulillah, wannan shine ba karon farko ba na sha magana kan sarakunan ƙasar nan. Cewa sarakunan ƙasar nan sun fitar da kansu a matsayin sarakunan musulunci, sai suka mai da kansu traditional rulers, su sarakuna ne na gargajiya. Shehu Ɗan Fodiyo ba sarkin gargajiya ba ne. Muhammad Bello ba sarkin gargajiya ba ne. Abdullahi Gwandu ba sarkin gargajiya ba ne. Sarakuna ne na musulunci. To me yasa ku sarakuna kuka mai da kanku sarakunan gargajiya, alhali wannan zuriyan gidan kuke ci, da shi kuke tutiya? Me yasa kuka mai da kanku sarakunan gargajiya? Har yanzu sun gagara ba da amsa. Abu na biyu ne da na taɓa yi, na taɓa magana a kai. Na ce duk cutan da ake wa talaka a ƙasar nan, da zaluncin da ake wa talaka, akwai hannun sarakunan gargajiya. Ta ina ne hannunsu? Wajen ba sa gaya ma gwamnoninsu gaskiya. Za ka ga gwamna yana zalunci, amma ga sarkin gargajiya yana yabonsa. Bini-bini ya yi rawani ya je gidansa, a gyara masa fadansa, palace ɗinsa, a ɗauki babban mota a bashi da kuɗin talakawa, shi kenan. Ko ba ka suke yi ba ne? Talakawan suna cikin ƙunci, ƙaƙa na kayi, ana zaluntansu, ana ɗebe kuɗinsu, ana sata, sun yi gom. Ba sa magana. Ko a ƙungiyancensu ta gargajiya ko ɗaiɗaiku ba sa yi. Kowane sarkin gargajiya in ka je yabon gwamnan sa ka je na yi. Shi ma wannan sarkin Gobir ɗin, ai Allah ya jarrabe shi. Na ji maganarsa da yake ta yabon gwamnan Sokoton, da taron da suka yi, yana ta yabonsa, yana ta yabonsa. Ya kawo tsaro, ya kawo kaza. To ga tsaron da ya kawo. Ku je ku koma da ku gani inda yake ta yabonsa. Yana ta yabon gwamna, yana kare shi. Yana ta yabo, yana ce ya kawo tsaro, ya kawo kaza, ya kawo kaza. To ga tsaron da ya kawo ta faɗi a kanka. Eh? Ka kwana wajen 20 ba a je aka ceto ka ba. Kwana 20 a jeji. Sanyi bai ishe ka ba, ruwa bai ishe ka ba, labu dakacin damunan nan. Ga shekaru, ga shekaru. Miliyan 100 nawa take a gwamnati, balle miliyan 60 da mashin biyar nawa take? In 'ya'yansu ne ko matansu ne, za su bar su kwana 20 cikin wannan sanyi? In 'ya'yansu ne ko matansu ne ko wani na jikinsu ne? Sun mai da ku banza, amma ku kuna mutunta su? Mutum mai daraja sanda ta ɗaya, kwana 20 da wani abu kan miliyan 100 kuma sun yanke fixed amount. Yau da ce sun yi shiru sun ƙi magana, kaga ba da, amma sun yi magana. A kawo, a kawo, a kawo, har suka ba da deadline. Suka ce magana ya ƙare yanzu, communication ya ƙare. In ba ku kawo rana kaza sai dai ku zo ku ɗauki gawansa.
To sun kashe masu hana gawan. Jihar da akwai gwamna, akwai sarkin musulmi a ciki. Akwai sarkin musulmi, duk a kasa kuɓutar da shi har a kai ga wannan. An nuno shi jina-jina, sun dake shi yana aman jini, ga ɗansa cikin sarƙa. Duk wannan bai sa duk yadda za a kuɓutar da rayuwar wannan bawan Allah ba. To jarraba ne ya samu. Ya samu jarrabawa. Ya samu jarrabawa. Miliyan 100 ko miliyan 60? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sarakuna, ku ji tsoron Allah. Ku fito ku nemi haƙƙinku, ku nema ma talakawa haƙƙinsu. Har yanzu kuna da daraja a idon al'umma. Amma darajanku ta fara tafiya fa. In dai ana haka, ta fara tafiya. Sai sa za ka ga gwamna ya zo ya cire sarkin gargajiya, talakawa ba ruwansu. Saboda sun fara dawowa daga rakiyarsu. Wadda gwamnoni nan ku suka zo suka samu akan wannan kujerar. Ko ba ku suka samu ba ne? Kai da zaka shekara 4 ko shekara 8 cin taliyan ya ƙare? Shi fa the whole life ne, iya rayuwansa ne, forever, in ba mutuwa ya yi ba. Hada ga sarakuna, ai a wannan abun ma da ya faru yanzu, me ya kamata sarakunan gargajiya su yi? Ai ɗan uwansu ne mai daraja ta ɗaya ta ƙwalolo aka kashe, me ya kamata su yi? Su haɗa kai, su ce ba su yadda ba. In wajen shugaban ƙasa za su je, su je. In wajen gwamnan jihar za su je, su je. In sarkin musulmi za su je, su je, su haɗu gabaki ɗaya, su ƙwato 'yancinsu. Don abin da ya ci sarkin Gobir su ma zai iya cin su. Sarakuna nawa ne aka kama? Ai ba shi kaɗai ba ne. Akwai wanda nan aka kan hanyar Zaria aka kai masa hari, da kyar ya sha da ƙafa ya shiga jeji. Ba sarkin ina? Damaturu mana nan, da ba kun manta yi ba. Za su je taro? Ya je taro. A nan Neja me ya faru? Saboda haka wannan guguwan za ta kawo gare ku, tana ta ma kawo. Kar ya zanto ba ku nema wa kanku haƙƙinku ba, ba ku nema ma talakawanku ba. Waɗannan 'yan siyasan ba su ɗauke ku da daraja ba. Suna amfani da ku ne ku ja hankalin talakawa su jefa musu ƙuri'a. Su kawo maka ɗan courtesy visit, su ɗan zo da ɗan kuɗinsu a cikin jaka, a ce fada ba a zuwa hannu banza, su ajiye, su tafi. Shikenan. Kuna saba musu kuma su ce sun cire ka. Kansila ya fi ka daraja, ciyaman ga mai fi sarki mai daraja, mai sanda ta ɗaya daraja. Wallahi, abin akwai abin bakin ciki wallahi. Wallahi. Shehu Ɗan Fodiyo ya bar muku gado, amma wannan gado da ya bar muku, ba ku riƙe shi hannu biyu ba. Wala da kun riƙe gadon da Shehu Ɗan Fodiyo ya muku, da izzanku da darajanku ta ƙaru, da ba wanda ma sai taɓa ku. Da ba wanda sai taɓa ku. Talakawa ma ba za su yadda ba a cire ku. Wani gwamna ɗan siyasa ya zo rana ɗaya ya cire sarki mai sanda ta ɗaya, wala da talakawa ba za su yadda ba. To amma aikin da aka ɗora muku, gadon da aka ba ku, kun yi watsi da shi. Yau kowane sarki so yake a bashi zungureriyar mota, a gyara masa fadansa. Ko ba shi ba ne? Su zo suna yabonsu. Gaskiya wannan akwai sakel. Wannan gaskiya ce, gaskiya tana da ɗaci, amma dole a faɗe ta, ya zama wajibi ne a faɗe ta. Haka sarakunan gargajiya suna da laifi a wannan ɓangaren. Don har yanzu a ƙungiyance ba mu ji me suka yi ba kan wannan, don su aka yi wannan wulaƙancin, ko ba su aka yi ba? Ai an yi mana wulaƙanci, amma ya fi shafan su. Ba a dubi darajansu ba, ba a dubi cewa su iyayen ƙasa ba ne, ba a lura cewa suna shugabancin wata al'umma ce ba, ba a lura da haka ba. Har za a nuno mutum, a iya nuna shi gashi nan yana roƙo, yana roƙo, yana cewa da 'yan uwa na jiki da wanda ma ba 'yan uwa ba, lokaci yayi a taimaka masa. Lokaci yayi, haka yake faɗa. Ya ce in kuka bari muka wuce, gawan mu ma ba da a samu ba, ya ma faɗa da bakinsa. To kaga gashi gawan nasu an rasa.
A shiga nasa sai da aka yi masa salatul ga'ib. Alaikum salam.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wannan aiki ya samu 'yan madakila.
Aiki ya samu 'yan madakhila, ƙungiyar madakhila.
Tunda su ne masu kare shugabanni.
Masu kare shugabanni.
Gashi an kashe shugaba daga cikin shugabanni.
Gashi an kai shugaba cikin shugabannin.
Su fito su yi magana.
Su fito su yi magana? Munafukai ba za su yi magana ba. Munafukai ba za su yi magana ba. Ai munafukai ne waɗannan. Ba za su taɓa yin magana ba. Ba sa magana su. Su duk ɓarnar da za a yi, in dai yana da ɗan wani mukamin gwamnati, to ba a magana. Haka ƙungiyar madakhila take tafiya. Maɓarnata.
Ai malam, wannan sarkin ma ya ɗan fi kusa da addini. Tunda wanda abin da ya kawo shi musulunci ne a tarihi. Tunda Usmanu dan Shi ya fi cancanta ma a ce sun fito sun yi magana.
Shehu Dan Fodiyo, eh. Ha? Su yi magana? To sun yi magana, kwangilan da aka ba su ba su aiwatar ba, da a biya su ne? Ko it's a contract. Su ba abin da suke kare sai azzalumai. Yanzu haka nan ni maganar da nake a wurin su yanzu haka ni dan tawaye ne. Yadda suka ja baki suka yi gom, to mu ma mu yi gom. Azzalumai su cika ransu, ba babbaka, ba mai musu inkari, ba mai faɗakar da su. Yawwa, to yayi daidai. Su kashe, a kashe duk wanda da a kashe ta zalunci, ayi shiru. Yawwa, to yayi daidai kenan. Ana da'a wa amirul mu'minin kenan. Ana da'a wa umara, ana da'a wa shugabanni. Ana da'a wa shugabanni. Su sun ki magana, mu ma kuma kar mu yi magana. Kai, Allah wadan wannan shegiyar ƙungiya madakhila. Amma insha Allah ƙarshen ta ya zo. A ƙarshen ta ya zo. Ai jama'a sun fahimce su. Baka ji comment da ake akan su ba? Ai zuwa gaba sai wani ma ya ji kunya ya fito ya ce shi dan wannan ƙungiyar ce, insha Allah. An kama hanya. Yawa. Mu dai ba da mu ba, gada a makabarta. Ba da mu ba wallahi. Kuma duk abin da ku faɗa ku je ku faɗa. Ba zagi ban akwai abin da fi zagi ku je ku yi. Dama shi kuka iya. Shi kuka iya. Ba ilimi ba ne, tsagiranci ne. Yawa, tsagiranci ne.